بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana ne akan darasi na farko, wadda a darasi na farko ya bayyana mana menene ilimin sarfu, sannan kuma a ɓangaren lugha mene ake nufi da kalmar sarfu, sannan ya bayyana mana me malaman sarfu suke nufi da kalmar sarfu, menene ya ƙunsa. Ya yi mana bayani a ilimin sarfu me suke nufi da sarfu, sannan kuma ya ba mu misalai da sauransu. Wannan duk ya gabata. A yau bayan in ba mu manta ba, ƙarshen darasin da ya gabata shine ya yi mana taksimin fi'ilai zuwa gida-gida, wadda ya kasa mana su. Wani lokaci yana iya zama mazid, wani lokaci yana iya zama thulathi, wani lokaci yana iya zama ruba'i. To a nan yanzu zai fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya yana tafsili a kansu. A darasin yau, wadda shine darasi na biyu, zai fara mana magana ne akan ma'aunin fi'ili. Zai gaya mana cewa a sarfu, a wurin malaman larabci, a wurin malaman sarfu, sun ɗauki wasu haruffa, ko in ce sun ɗauki wasu kalmomi, sai suka sanya su a matsayin ma'aunai, waɗanda waɗannan kalmomin su ne ma'aunan kalmomi. Kenan kamar yadda muka sani, misali littakrib, mai buga bulok yana da abun da yake amfani da shi wurin buga bulok, wadda in ka duba design ɗin da ke jikin abun buga bulok ɗin, za ka ga nafsin shine a design ɗin da ke jikin bulok ɗin. In ƙofa biyu ne a jikin abun buga bulok ɗin, za ka ga bulok ɗin haka zai fito. In uku ne haka, in akwai lankwashe-lankwashe, duk da yadda yake haka zai fito. To haka nan a sarfu akwai kalmomin da malaman sarfu suka ɗauke su, sai suka sanya waɗannan kalmomin a matsayin ma'aunai. Jai. To sun kasance ma'aunai. To tunda ko ma'aunai ne, to kaga yadda suke haka kalmomin ma za su fito. Misali akan haka, malaman sarfu sun ɗauki wasu haruffa suka haɗa su, suka ɗauki kalmar harafin fa'un, suka ɗauki harafin ainun, suka ɗauki harafin lamun, haruffa guda uku. Tun da dama kalmomin larabci mafiya yawansu haruffansu guda uku ne, to shi yasa sai suka ɗauki haruffa uku su ma sai suka haɗe su. In ka haɗa fa'un da ainun da lamun zai baka mene? Zai baka fa'ala. To wannan zai baka daman cewa yanzu duk kalmar da take da haruffa uku, asalin haruffanta haruffa uku ne, to in ka zo gare ta kana da ma'aunin kuma me da ake ɗora shi akan kalmar, akan kana da ma'aunin da ake ɗora kalmar da take da harafi uku, shine fa'ala. To kaga yanzu duk kalmar da take da harafi uku zaka ɗauke ta ka sanya ta akan wannan ma'aunin na fa'ala. Sannan wannan shine abun da zai gaya mana na farko, cewa malaman sarfa sun ɗauki wata kalma suka sanya ta a matsayin ma'auni. Duk kalmomin larabci da suke da haruffa uku ana ɗora su ne akan wannan ma'auni ɗin, wadda zaka ga misalin muna da fa'ala shine ma'auninmu, zaka ɗora masa irin su kataba ƙarƙashin ma'aunin fa'ala, jalasa ƙarƙashin ma'aunin fa'ala, fataha ƙarƙashin ma'aunin fa'ala, duka ire-iren waɗannan. Wannan kamar misali ne. Sannan baya ga haka zai zo ya gaya mana cewa kamar yadda ma'aunin yake kenan, za ka lura da wasalin da ke jikin ma'aunin, fataha ne, kasra ne, dhamma ne, to irinsa ne zai kasance a jikin kalma ɗin. Kenan in kaga kalman tana da fatha a farko, fatha a tsakiya, fatha a ƙarshe, to shi ma kalmar haka zai zama. In kaga ma'aunin yana da wannan sifa ɗin, fatha duka uku, to shi ma kalman da zaka ɗora haka zai zama. Yadda kalman take kenan haka ma'aunin zai zama. In kalmar fatha ne duka, ma'aunin ma fatha ne duka. In ma'aunin fatha ne duka, shi ma kalmar fatha ne duka. Sannan duk inda aka samu ɗauri a kalman, to a ma'aunin ma za ka samu ɗaurin. Kamar misalin ya fa'alu, ya fa'alu, ko kuma ya fa'ulu, ko kuma ya fa'ilu. Kaga waɗannan? To in ka zo za ka ɗora kalmar da za ka ɗora, ita ma za ta zama haka ne. Misalin za ka ce yaktubu, kaga yaktubu ta'un ɗin zamma gare shi. To menene matsayin ta'un ɗin nan a wannan kalman? Ta'un ɗin nan ita ce ainul fi'il. To in ka koma asalin ma'aunin, ma'auninsa shine mene? Yaf'ulu.
Ma'auninsa shine yaf'ulu. To anan kaga yanda ka ce yaf, haka za ka ce yak. Sannan ka ce yaf'ulu, yaktubu, kaga dhamma ne anan. Sannan in ka duba ma'aunin ma za ka ga dhamma. To haka nan kalmomin Larabci suke, yadda kalmar take haka ma'aunin ma zai koma. Wannan kenan. Sannan kuma zai zo ya ƙara gaya mana cewa baya ga haka, bayan kalma in tana ɗauke da wasali, a ma'auni ma za ka ga wasali ne. In tana ɗauke da ɗauri, a ma'aunin ma za ka ga ɗaurin gare shi. Sannan zai gaya mana cewa duk kalmar da ka ga cewa an ƙara mata wani harafi, tunda muna da haruffan da ake amfani da su wurin ƙari, to duk kalmar da kaga an ɗauke ta haruffanta uku ne, sai aka ɗauki wani harafi sai aka ƙara wa kalman. Kamar misali muna da fa'ala, sai muka ce to yanzu fa'alan nan muna so mu ƙara mata wani harafi, sai muka ɗauki hamza muka ƙara mata a farko. Misali yanzu kaga kana da kalmar in ka ce jalasa shine mene? Ya zauna. To wannan kalma ta jalasan in ka ƙara mata hamza sai ka ce mene? Ajlasa. In ka ƙara hamza a farko za ka ce ajlasa. To yanzu wannan kalma ta ajlasa ɗin in ka koma ma'aunin za ka ɗauki nafsin ainun hamza ɗin ne kame da shi ka sa a ma'aunin. Bi ma'ana kamar yadda ka ƙara hamza a kalmar jalasa ta koma ajlasa, to in ka je ma'aunin ma za ka ƙara hamza, ba za ka canza harafi ba. Nafsin hamzan da ka sa a can shi za ka ɗauko ka sa a nan, sai ka ce af'ala kenan, ajlasa akan ma'aunin af'ala. Ina fatan ya zama an fahimta. Jayyid. To wannan kenan. Sannan kuma baya ga haka zai zo ya gaya mana cewa wannan na farko kenan. Na biyu kuma zai gaya mana cewa in ya zamana an samu ƙarin harafi a kalma, sannan kuma ya zama harafin ba harafi ba ne baƙo, bi ma'ana ba wani harafi aka ɗauko na daban ba, a'a an ƙara harafi amma harafin daga yana cikin, bi ma'ana nau'i ne na jinsin kalma ɗin, bi ma'ana ba wani harafin da ba irinsa aka ɗauko ba, a'a an ɗauki harafi ne da akwai irinsa sai aka ƙara a kalma ɗin. To in ka tashi ba wai wannan harafin za ka ɗauka ka sa a ma'auni ba, a'a ba kamar yadda na farko yake ba. Na farko muka ce in ka ƙara nafsinsa za ka ɗauko ka sa, kamar yadda ka ce jalasa ka ƙara hamza ya koma ajlasa, to in ka je ma'aunin ma fa'ala ne zai koma af'ala. Ina fatan ya zama an fahimci wannan. To na biyu ba haka bane. Na biyu in muka ɗauki misali muka ce jazza'a, in an ce jazza'a shine ya rarraba, ya gugutsara kenan. To yanzu wannan kalma ɗin muna so mu ƙara mata wani harafi, ai ko kuma mu ce ma an ƙara mata wani harafi, shine tunda jaza'a aka ce jazza'a, kaga kenan zayun ɗin da guda ɗaya ne, yanzu an mai da shi guda biyu. To a nan harafin da aka ƙara ba harafi ba ne bare, an ƙara harafi ne da yake cikin jinsin haruffan fi'ilin. Kaga jazza'a haruffa ne guda biyu, ai azayun ɗin guda biyu ne, saboda harafi mai shadda abin da yake nufi shine haruffa ne guda biyu iri ɗaya aka shigar da ɗaya cikin ɗaya aka yi aka abbara shi da shadda. To a nan kaga da aka ce jazza'a an ƙara harafi ƙwaya ɗaya irin jinsin harafi ɗin. To kaga an ƙara jinsin ainul fi'il kenan. Tunda dama tunda mun ce muna da fa'ul fi'il harafin farko, muna da ainul fi'il harafi na biyu, muna da lamul fi'il harafi na uku. Fa'ala. To sai aka ƙara kalma ɗaya, harafi ɗaya kai afwan. Aka ƙara harafi ɗaya sai muka samu jazza'a. To a nan in ka je ma'aunin ba wai zayun za ka ɗauka ka sa a ma'aunin ba kamar yadda yake a farko, irin nau'i na farko, a'a za ka duba menene yake daidai da wannan harafin a ma'auni, za ka ga ainul fi'il ne aka ƙara ai. To sai ka koma ka ga ainun ɗin za ka maimaita. Ina fatan ya zama an fahimta. Kamar yadda a nan ainul fi'il aka maimaita harafi biyu iri ɗaya, to can ma ma'aunin in ka je ainul fi'il za ka maimaita. Kamar yadda a misalin mu muka ce jazza'a, to in ka je ma'aunin jazza'a za ka ce ne fa'ala. Kaga ainun ka maimaita ba zayun ka ɗauka ka kai can ba, saɓanin na farko wadda nafsin harafin za ka ɗauka. Ina fatan ya zama an fahimta. Ba wani tambaya? Jayyid. To shi da sai ya fara da cewa auzanul af'al. Za mu fara karanta littafin kenan, ina fatan ya zama bayanin ya fito. Sai fara da cewa addarsu thani, darasi na biyu, Auzanul af'al, ma'aunai na fi'ilai. A waɗannan ma'aunai ɗin ya fara da cewa likulli fi'ilin mizan, kowane fi'ili yana da ma'auni, kamar yadda aka muka ba da misali da abun buga bulok da kuma bulok ɗin da ake bugawa. To kowane fi'ili yana da ma'auni. Ma'aunin shi ne kamar abun buga bulok, muka sanya shi a matsayinsa kenan, shi kuma kalmar ita ce kamar bulok ɗin da ake bugawa. Sai ke cewa wal mizan, shi ma'aunin mun sani cewa yanzu kowane kalma yana da ma'auni. To yaya ma'aunin yake? Sai ke cewa wal mizan, shi kuma ma'aunin ya ta'allafu min thalathati ahrufin, yana haɗuwa ne da haruffa guda uku. Kenan haruffa guda uku ne suka samar da ma'aunin. Wannan haruffan wajibi ne mutum ya haddace su, saboda su ne za su ba shi daman duk kalmar da ya samu zai iya ɗorawa akan ma'aunin, saboda ma'aunin yana kansa. Amma in ma'aunin baya kanka, kaga baya da za a yi ka ɗora abun da baya kanka akan kalma ɗin. Wannan kenan. To su wane ne waɗannan haruffa guda uku? Sai yake cewa wahiya, su ne alfa'u wal ainu wal lam. Wannan su ne haruffa uku. Muna da fa'ul fi'il, muna da ainul fi'il, muna da lamul fi'il a fi'ili kenan. Sannan sai ya ci gaba da cewa nahwu, misali akan haka shine kataba. Kaga kataba kalma ce ta larabci, an ce kataba shine ya rubuta. To kataba tana da ma'auni, kalma ce, to dole tana buƙatar ma'auni. Menene ma'aunin kataba? Sai ke cewa ala wazni fa'ala, akan ma'aunin fa'ala. Sai ci gaba da cewa sannan kuma wa yaktubu, haka nan muna da yaktubu. Yaktubu kaga shi ma fi'ili mudari'i ne na fa'ala, ai na kataba kai. To kaga a nan yaktubu fi'ili ne mudari'i, to shi ma yana da ma'auni. Akan wani ma'auni? Sai ke cewa ala wazni yaf'ulu. To kaga kenan kamar yadda aka ce yaktubu, haka aka ce yaf'ulu. Ina fatan ya zama an fahimta. Jayyid. To sai ci gaba da cewa fayuqal, ana cewa li ahrufi wa harufan da ke cikin fa'ala, li ahrufi fa'ala, ana cewa harufan da ke cikin fa'ala mizan. Waɗannan harufan su ake cewa ma'aunai, tunda a kansu ake auna kalmomi, kamar yadda muka auna kataba, muka auna yaktubu, muka sanya su akan ma'aunin su na fa'ala da kuma yaf'ulu. Wannan kenan. To sai ci gaba da cewa walima yuzanu bihi mawzun, shi kuma abun da ake auna shi, tunda in ka samu ma'auni kana da kuma abun da za ka auna akan ma'auni ɗin. Ma'aunin shine muka ce fa'ala, abun da za a aunan fa shi wannan kuma fa'ala shi muka ce wa mizan. To abun da za a auna irin su kataba, yaktubu fa, su ake cewa mawzun. Mu riƙe sunayensu. Ma'aunin shine mizan, abun da za a auna kuma shine mawzun, abun da za a auna ɗin. Sai ke cewa yuzanu bihi mawzun, ana ce masa mawzun. Wannan sunayensu kenan. Sannan hukunci fa, sai yake cewa wa yajibu, wajibi ne, amma wajibi a wurin malaman sarfu. Sai ke cewa wa yajibu an yakuna al-mizan mutabiqan lil mawzun, wajibi ne ya zama ma'aunin yayi daidai, ya dace da abun da za a auna. Sannan mutlaqan, ko ta wani ɓangare kenan, duk abun da ka gani a kalma ɗin za ka gan shi a ma'auni ɗin, duk abun da ka gan shi a ma'auni ɗin za ka gan shi a kalma ɗin. Shi yasa a nan duk abun da ka gani a kataba yana nan a fa'ala, duk abun da ka gani nafsin yadda fa'ala take haka kataba take. Kana da fa'ul fi'il, ainul fi'il, lamul fi'il. Sai dai kamar yadda muka sani an sa shi a matsayin ma'auni ne, kamar yadda abun buga bulok ana iya yin sa da katako, ana iya yin sa da ƙarfe. Sannan ba dole ka ga bulok ɗin na ƙarfe ba ne, bulok ɗin ƙasa ne, amma dai da ƙarfe aka yi shi. To haka nan haruffan fa'ala ne, amma kuma ba buƙatan sai an ɗauki waɗannan haruffan fa'alan an sa su a fi'ili. A'a, kamar yadda aka ce fa'ala za a ce kataba, za a ce jalasa. Kar ka ɗauka kenan wai haruffan ne ake buƙata su nafsin haruffan sai sun shiga. A'a, ba nafsin haruffan ba, almuhim ya zama siyaƙin su iri ɗaya ne. Wannan kenan. Sai ci gaba da cewa lil mawzun, mutlaqan lil mawzun. Duk abin da ya kasance wajibi ne, duk abin da ya kasance a ma'auni ya kasance a abin da za a auna din. Sai yake cewa harakatan wa sukunan, wasali ne ko kuma ɗauri ne. Kenan in kaga ɗauri a ma'auni za ka gan shi a abin da za a auna. In kaga ɗauri a abin da za a auna to za ka gan shi a ma'auni. In kaga wasali a ma'auni za ka gan shi a abin da za a auna din. Sai ke cewa wa ziyadata ahrufin.
Sannan haka nan ƙari, ko da ƙarin harafi aka yi kamar yadda bayani ya riga gabata, to shi ma dole za a ƙara a cikin ma'auni ɗin. Wanda sai ya fara bayani akan wannan al'amari ɗin dalla-dalla, inda yake cewa wa kullu ma yuzadu fil mawzun, duk wani abun da aka ƙara a kalma ɗin, tunda ana ƙari ne me yasa? Saboda a isar da wani ma'ana. To in aka ƙara wani harafi a kalma domin a isar da ma'ana, to wajibi ne sai an ƙara wannan harafi ɗin a jikin ma'auni ɗin. Shi yasa yake cewa wa kullu ma yuzadu fil mawzun, duk abun da aka ƙara a ma'auni ɗin, yuzadu fil mizan, abun da za a auna ɗin, yuzadu fil mizan, za a ƙara a ma'auni ɗin bi ainihi. Sannan ƙarin ba nafsin abun da ka ƙara ɗin shi za ka ɗauko kasa. In alifun ka ƙara ka ce ajlasa, to alifun ɗin za ka ɗauko kasa a ma'aunin ka ce af'ala. Ina fatan ya zama an fahimta. Wannan muhalli na farko kenan. Sai ke cewa illa idza kana za'id, sai dai idan ƙarin ya kasance min jinsi ahrufil mawzun, daga jinsin haruffan ma'aunin ne, kamar yadda na ba da misali a baya da jazza'a. Kaga jazza'a an yi ƙari na zayun, amma kuma jinsin su ɗaya da ainul fi'il ɗin, jinsin su ɗaya da ainul fi'il ɗin. To shi yasa a nan ba haka ba nafsin zayun ɗin zaka ɗauka ka kai ma'auni ba, a'a, za ka yi wani abun ne. Shi yake cewa idan ya kasance haka ne, fa yukarrar fil mizan bima yumathiluhu, to zaka je ma'auni ne ana maimaita abun da yake daidai da shi ne a ma'aunin. In ainul fi'il ne, to zaka maimaita ainul fi'il a ma'aunin, sai ka kalli, sai ka maimaita ainun kenan. In lamul fi'il ne, zaka maimaita lamun, ba wai harafin da ka karan zaka ɗauka ka kai ba. Wannan kenan kamar yadda misali ya riga ya gabata. Sai yake cewa fa yuqalu fi wazni azzama, za a ci a misalin ma'aunin akan wannan kalma ta azzama, za ka ce mene? Fa'ala. Kaga ba za'un ka ɗauka ka kai can ba, a'a, menene yake daidai da shi? Za'un ɗin nan yar uwan ɗa'un kenan, tana daidai ne da ainul fi'il a ma'auninmu. To don haka shi yasa sai muka maimaita ainun ɗin, tunda shine ainul fi'il ɗin, sai muka maimaita ainun maimakon mu ɗauko Musa, wadda ba haka ake yi ba. Shi yasa azzama zaka ce mene? Fa'ala. Sai ke cewa wa fi wazni ighrawraqa, akan wannan ma'auni kalma ta ighrawraqa zaka ce if'awala. In ka lura zaka ga in ka ɗauki littafi ka rubuta kalmar, sai ka rubuta ma'aunin, zaka ga zai baka duk inda ka ga wasali zaka ga wasali ne, duk inda ka ga ɗauri zaka ga ɗauri ne a gaba ɗayansu. Sai ke cewa wa fi wazni ihmarra, akan kalman ihmarra kuma zaka ce mene? If'alla, if'alla. Wannan kenan, ihmarra, if'alla. To in mun kula wannan za mu ga abubuwa guda biyu duk sun faru. Shine an yi ƙari na harafi, shine alifun ɗin nan, kamar yadda aka a ihmar, ihma, aka ce ihma, aka ƙara alifin. To in ka koma zaka ga ma'aunin ma cewa aka yi if'a, an ƙara alifin. Wannan ya fito jayyid. To sannan kuma in ka duba lamul fi'il ɗin wanda shine harafin ƙarshe, zaka ga cewa yana da shadda guda biyu ne kenan, ra'un ɗin guda biyu ne. To sai ba a ɗauki ra'un ɗin aka kai ma'auni ba, sai aka duba menene yake daidai da shi a ma'aunin, shine lamul fi'il ne, to sai aka maimaita lamun ɗin. Ina fatan ya zama an fahimta. Wannan kenan. Sai ke cewa amma idza kanat, amma idan ya kasance ahrufil mawzun al asliya arba'a, idan ya kasance haruffan asali na kalman guda huɗu ne, tunda kamar yadda muka sani a baya darasi na farko ya gaya mana cewa wani lokaci zaka ga kalma tana da haruffa guda uku na asali, wani lokaci kuma zaka ga kalman tana da haruffa ne guda huɗu. To sai muka ce yanzu in aka ƙara harafi ga yadda za mu yi. To tambaya a nan shine, in kuma ya zama na cewa haruffan duka guda huɗu na asali ne ba, sai yake cewa to shine zai ba da amsa a nan, yake cewa idan ya kasance haruffan asalin guda huɗu ne, sai yake cewa fatukarrar lamul mizan, to ana maimaita lamun ɗin ma'auni ɗin ne, ana maimaita lamun ɗin ma'auni ɗin ne. Ina fatan ya zama an fahimta. Sai ci gaba da cewa wa yuqalu fi wazni, misali akan haka kenan, sai ke cewa za a ce a ma'aunin dahraja. Kaga dahraja kalma ce wadda take nufin gangarowa misali a fassarar ma'ananta. To wannan dahraja a ƙarƙashin wani ma'auni take? Za ka ce fa'alala. Kaga me nake nan? Dahra harufa guda uku. To Sai aka ce in harufan huɗu ne harufan asali din, kaga ja ya zama harufa guda huɗu kenan. To sai aka ce zaka maimaita lamul fi'il ɗin ne. Dama muna da ma'auni guda uku, harufa uku a ma'aunin mu: ainul fi'il, fa'ul fi'il, ainul fi'il, lamul fi'il. To in harufan asali na kalma guda huɗu ne, zaka maimaita lamun ne, sai zama ka ce mene? Fa'alala, sai zama lamun guda biyu ne yanzu. Sai ke cewa wal mazid fihi, sai ke cewa to idan ya zamana wannan ya riga ya fito fili, ina fatan ya zama haka. Sai ke cewa wal mazid fihi, wanda kuma ya zamana cewa harufan da ke harafin da aka ƙara ɗin, ma'ana abun da ya sa ya zama harufa hudun akwai harafin ƙari ko kuma ma zai iya fin huɗu, ma'ana ba harufan asali ba ne. Yanzu wannan fa'alala wanda ƙarƙashinsa akwai daharaja da sauransu, ko akwai irin su zalzala, to waɗannan harufan asali ne, ba harafin ƙari ba ne. To yanzu kuma maganan da zai yi, in ya zama na cewa ƙari ne fa, sai yake cewa wal mazidu fihi, wanda kuma ya zama akwai ƙari a cikinsa, sai yake cewa to karrar lamuhu aidan, shi ma ana ƙara lamul fi'il ɗinsa ne, za a maimaita lamul fi'il ɗinsa kenan, sai zama lamun guda biyu gare shi. Ina fatan ya zama an fahimta. To wannan shine abun da zai yi bayani a kansa na farko. Sannan ina ga saboda gudun kar darasin ya yi tsawo, za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai ya zama za mu ci gaba da bayani akan ma'aunan da zai bayar ɗin, tunda a nan zai gaya mana cewa wa ilaika auzanul af'al fi ma yali. Yanzu zai zo ya ba mu ma'aunan kenan, tunda ya riga ya gama mana bayani akan su da kuma yadda ake mu'amala da su. To yanzu zai zo ya ba mu misali a ɗabbakance, bi ma'ana zai ɗabbaka mana su kenan. Wannan shine insha Allah ta'ala zai zama mana darasi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ba wani tambaya ai ko?